Samir, ya na ganka haka? Lafiya dai?
Mummy, akwai matsala, akwai matsala gagaruma.
Matsalan me?
Mun yanzu nan na bar wurin na ji a wurin su Abba suna cewa wai za a ɗaura min aure da Aziza nan da wata 3.
Eh mana, kun fahimci juna kuma kuna son juna. Kaga yin auren nan shine zai ƙara danƙon zumunci tsakanin ɓangare biyu. Ai murna ya kamata ka yi, domin ka yi sa'ar samun mace kamar Aziza.
Mummy, ba za ki gane ba ne.
To na gane, Samir.
Tsakanina da Aziza ba fa soyayyen gaskiya muke yi ba. Kawai dai muna nuna ne saboda mu kwantar masu Abba da hankali. Kuma muna shirin sanar da su gaskiya akan me yake tsakanin ma kenan. Muna jira ne kawai ƙuran ta ɗan lafa.
Dan ƙari. Ai ku sai ku sa a zuciyarku soyayyar juna. Don ku aikin gama ya riga ya gama.
Hajiya, ya alƙawarinmu da ke yake ne, ya ake ciki?
Alkawari tsakaninmu da ku ba mu taka ba. Wallahi mun tanadar muku da kuɗinku.
An tanadar da miliyan 40 ɗin nan cip cip.
A'a, miliyan 20 muka tanadar muku na kan 'yarmu. Amma shi wancan mahaukacin yaron ba ruwanmu da shi, ba mu san shi ba.
To shikenan. Waye zai kawo kuɗin?
Dan uwana, ka ga nawa masoyin ya san ka. Amma kai ka kasa ka shawo kan Zara masoyiyarka. Tunda dai ka ce min a guri ɗaya kuke.
Ai, in faɗa miki, na kasa sanin ya za in shawo kan Zara. Na rasa wace mafita zan ɗauka, na rasa abin da zan yi, duk kaina ya kulle.
Gaskiya ya kamata ka samu mafita, saboda lokaci yana ta ƙure maka. Kafa ka tsaya kallon ruwa kwaɗo yi maka ƙafafa.
Tabbas haka ya kamata yi.
Tunda so kake ka gane tana son ka ko ba ta son ka. Kafin ka gane, bari in baka wata shawara. Me zai hana ka yi wani abu da zai jawo hankalinta? Irin hankalinta ya tashi, ka gane. A nan za ka gane irin tana son ka, ta damu da kai ko ba ta son ka.
Hajiya cikina, cikina Hajiya, cikina. Wayyo Allah, wayyo Allah Hajiya, Hajiya cikina.
Wai da gaske ne?
Hajiya zan mutu Hajiya cikina na ciwo.
Sorry, Me ke damun ka?
Hajiya cikina ciwo yake Hajiya zan mutu.
So a'a ba Sorry, ba maganar mu za.
Zan mutu Hajiya.
To ya za mu yi?
Ruwa, ruwan sanyi zan sha Hajiya, ruwa, ruwa.
Ruwa? Okay, to. To
Ki kawo mani ruwa Hajiya. Wayyo Allah na wayyo.
From the reigning director, Dan Hausa.
Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a wannan ƙayatacce kuma ni'imtaccen dandali wanda muke kira Kaɗan Daga. Kuma a dandali ne wanda kar ku manta har kullum muke tattaunawa kuma muke wato karanto sakonninku da kuka turo mana a ƙasaitaccen fim ɗinmu na Wata Shida mai dogon zango, wanda yanzu haka muna episode na 6, kuma na 7 zai zo muku wannan Larabar insha Allahu da misalin ƙarfe 8 a Muryar Hausa TV, sannan kuma ya zo muku ƙarfe 9 na dare a tashar talabijin ta Algaita TV Shakallo. Kamar kullum, kamar kowane lokaci, daga gefe na babanmu Hayatuddin Yakubu, wato shugaban gungun kamfanin nan na Alhayat International Goron Dutse, kamfanin da tun can da tun kuna yara ɗin nan wasu ku nan janzi ɗin nan da ire-ire na suka saba kawo muku gawurtattu kuma ingantattun fina-finai cikin nishadantarwa da zage dantse. Su ne ma wannan karan, ko kuma in ce shi ne ma wannan karan bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ƙara sa maƙudan kuɗaɗe ya kawo muku wannan ƙasaitaccen shiri na Wata Shida domin jin daɗin ku. Wato baba, barkanmu da wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, a bari mu fara da saƙon farko mun samu daga Jibrin Ahmad Muhammad, wanda ya ce a gaskiya darakto ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi.
Director sa. Nan isar annabi.
Amma fa wallahi jiya da daddare ban yi barci ba har 3 saboda Wata Shida wallahu.
Darakto daga naku J Ahmad daga Saudi Arabia.
To ka ji fa kai.
To baba, kaga wannan ya buɗe taron da
A wannan ya sunansa ne?
Ya ce sunan shi Jibrin Ahmad Muhammad, amma ana ce masa J Ahmad.
Jibrin. To Malam Jibrin, wannan abin da ka zauna ƙarfe 3 dare, ina jin tare muka zauna da kai. Ni mu mun wuce ƙarfe 3 dare ma. Dan hankali mu a tashe yake. Ka san matsalar na'ura babu yadda za a yi. Dai da matsalar na'ura ta faru, so isa za ku ga muka ta babba ku haƙuri. Saboda jikina hatsa ma ya rinka yi a wannan lokacin. Na tabbata wallahi na fi ku damuwa sosai, na fi ku damuwa. Kaga to ashe shi ya taya mu zama.
Ya taya mu zama, ya ce bai yi bacci ba a wannan daren.
Eh, bai bacci ba, Allah sarki.
Abubakar Abdurrahman Abbas ya ce dan Hausa Allah ya ƙara basira, wai ya sunan mai kitsan ne? To mun nuna wata mai kitso ne?
A'a, ba mai kitso muka nuna ba.
To me muka nuna?
Ai ka san shi wannan Sunday din da suka gani. Sai suka ɗauka mace ne.
Okay.
Ai Sunday namiji ne.
Okay, Sunday.
Amma Sunday ne.
To sunansa Sunday kuma shine wato dan uwan Shatti a cikin wata shida.
Eh,
Babansu shine Peter, wanda kamar yadda kuka gani aka yi hatsarin mota da shi da dan uwansa, ko kuma in ce amininsa Aliyu baban Zara kenan, suka mutu tare.
Peter. Yawwa, yawwa.
Shi kuma kamsu su ba a gagawarsa ba.
Shi kuma kitso kun san ai ba matsala ba ne. Kitso za ku ga wasu Larabawa ma suna kitso.
Yawwa.
Al'umma da yawa suna kitso ba.
Nasir Garba Head 2Z ya ce barkanmu da warhaka.
Eh.
Daga nan Aisha D69U ta ce da alama dai Zara ta kamu, ta sa alamun love love.
Ta kamu.
Eh, ka san Zara ta ajiye fulawan nan, ta je ta ɗauka ta shinshina ɗin nan.
Eh. Eh, eh.
Eh, yan kallo sun ji daɗin wajen nan.
Abin da yake faruwa shine ni dai ina ganin ga dukkan alamun ku 'yan kallon mu, duk wata yarinya da ta san cewar kar ta yi munafunci.
Eh. Eh. Eh.
Kar ki munafunci irin na Zara.
Eh.
Kun ga yanzu gashi ta fito ta faɗo wasu abubuwa, sai ta ce a so ne, sai ta ce so kamar ya. To kar ki munafunci, in kin san kina son mutum wallahi ko da dan Hausa ne da ita da naki, wallahi ki so shi.
Kawai. To ni madan, amma ni madan na ruku, na ruku, eh, in baba ya yarda a shigo da wata daga cikin kuɗin za a shigo da su, amma dai yanzu na ruku, na auru.
Sai ni wa ruwa na a ka ruku. Eh, akwai auro matsoraci ne.
Na auru. Daga nan baba Gana Dale ya ce ni fa na fara kallon fim ɗin nan jiya.
To
Wallahi kawai wai sai ya ɓace mun.
eh,
Na nema, na nema sama da ƙasa na rasa.
ku yi haƙuri, zan taɓa ku haƙuri.
Eh, ashe cirewa aka yi, sai yau da safe aka sake da shi.
Ku yi haƙuri,
To daga baba ne, ba ruwa na ne.
ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wannan aikinmu ne kuma na'ura ce ta ba mu matsala. So sanadiyar wannan matsalar da muka samu, sai muka ga cewar duk abin da za mu baku, mun fi so mu baku abin da za ku ji daɗi, ba abin da za ku ji zuciyarku ta ɓaci ba, ko ku ji zuciyarku babu daɗi, ko kuma ku ga abin da muka yi ba mu kyauta ba.
Eh.
Kullum burinmu shine mu kyautata muku. Shine darakto ko?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Isidir Dijulde ya ce abin da yake burge ni da ɗan Hausa babu girman kai, da an yi masa magana yake ba da amsa. Mun gode, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Alhamdulillah.
Ina ji yana magana akan Instagram ne.
Eh, da comment ɗin da ake bayarwa a YouTube.
Eh, da comment. Okay.
Ka san mu abin da yake faruwa shine kullum idan mu yana kanku.
Eh. Eh.
Kuna yin magana za mu ba ku amsa in Allah yadda, saboda muna gaya muku har yau har gobe har jibi, wannan abin da muke don ku muke yi. Idan babu ku to babu mu. Kun ga ko ai mun zama tip da taya kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ai.
Eh, ai Abdurrahman ya ce yes. Shafi'u Kabiru, gaskiya na ji daɗi sosai lokacin da Zara ta ɗauki fulawan nan. MTR MTR, gaskiya ne ɗan Hausa da kyau.
Eh, eh.
Sadiq Zainab Sidu Umar ta ce gaskiya fim ya yi kyau sosai, Allah ya ƙara basira. Daga Sidi daga ƙasar Libya, muna tare da ku.
Amin, amin. Muna gaishe ku mutan Libya.
Haruna Sintali, assalam, da fatan kana lafiya, ina muku fatan alkhairi, ina so a isar min da saƙona wajen Hajiya Zara, wallahi ina son ta kamar raina zai fita. In tana so na dan Allah ta yi min magana a tallan gaba, ta ce ta ji saƙona, in har ta amince min wallahi zan aure ta.
Eh.
Ni in ta yi magana ma a fim ko zan iya ba da lamba ta ta WhatsApp in tana so ta yi min magana, dan Allah isar min da saƙona saboda daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To, ka ji fa? Iko sai rabul izzati. Jama'a da Allah kun ji fa. Wannan ya sunansa ne?
Sunansa Haruna Sintali.
To kai Haruna Santali, kaga so kake kori, na fahimci so kake ko ɗahir zai kora.
Ɗahir yake so ka ɗaya Ɗahir yake to kai
To ke Zara kin yi farin jini.
da magoya bayan Ɗahiru.
Kai da magoya bayan ɗahir ba ruwanmu.
In sun yadda sun ban maka Zara to sun ban maka, in ba su yadda ba kuma kai da su.
Eh. To.
Sabirin Usman ya ce tun jiya nake zuba ido daga series nan ba a sako min shi a YouTube ba, na jawo shi but alhamdulillah na ji daɗi saboda yau gani a gashi, Allah ya ƙara basira. Asiya a Jebo ta ce Ɗahiru fa da kwashe-kwashe yake, ka kwaso kanka jaraba.
To.
Ta kyalle-kyalle da dariya Hajiya Aisha kenan.
Eh, eh, eh.
Haruna Sabo, daraktan wata shida, police duk abin da ka nuna gefen yan ta'addan nan suna yin abin da ya fi haka wallahi, amma wannan ba koyarwar mu bace ba, inda hali a dinga a daina nuna gefen su.
Eh. Eh. Lallai.
To kaji shi wannan maybe ma ya shiga hannu tun da gashi ya tabbatar da abin da yake faruwa a wajen.
To jama'a.
So a gashi ya tabbatar da abin da yake faruwa a wajen kuma kaga ya fi haka.
Ya fi haka.
To amma kuma sai ya ce wai a daina nuna wajen.
To, eh. Ah. To jama'a, abin da yake faruwa shine kun san Ku dinga kula da wani abu. Shi fa fim da kuke kallon sa abu ne mai rai wanda yake tafiya akan lokaci. Duk lokacin da ake cikin wata al'umma ko kuma wani abu da ya damu al'umma, na tabbata harkar da kuke kallo, harkar kidnappers, ba karamar harka ba ce ta dami mutanen Najeriya, ta dami mutanen arewacin Najeriya, ta dami musamman Bahaushe. Bakin cikin da bala'in da yake fama da wannan abun, dole na san ina so sa kowa da kowa rai. Shi sa muka ɗauko wani daga cikin irin wannan abun domin mu faɗakar, mu nusantar, kuma mu gaya wa al'umma cewa wannan abun da ake da masu yin da maras da wanda kuma suke sawa ake yin, ya kamata su daina, su taimake mu, su bar wannan al'ummar tamu ta zauna lafiya.
Dan Allah. Mariya Mariya ta ce masha Allah. Sirada Hamid ya ce wallahi yau an burge ni saboda an koya wa matar na kowa hankali. Allah ya sa duk mai kuɗin da yake da irin wannan halin ya daina. Amma da ƙarshe kuma ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira.
Wannan ba ta gudu kafe ta shara.
Abdul Wahab ba ta gudu kafe. To daga nan sai Abdul Wahab ya ce masha Allah, godiya muke yi. Wato Saifullahi Rabi'u 5499 ya ce Lailu wai ya zama, wai Lailu ya zama robot. Muhammad Abubakar ya ce bai kamata a sa jarumi Nura Hassan a 'yan ta'adda ba saboda bai iya acting ɗin 'yan ta'adda ba. Gaskiya fim yayi daɗi sosai, Allah ya taimaka a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. To ba mu san wane, ina ji wannan Nura ɗaya daga cikin magoya bayan nan. To kai dan unguwar ku yanzu sai ka ce ka a sa shi fi sabilillahi.
Wannan daga ji Magana ta dan Allah, dan Allah, dan Annabi, dan Allah jama'a.
Dan unguwar ne.
Karfe ya ce hasada kai masa.
To ka gani zai iya ce hasara ka mai dan unguwar ku ne fa, ka bari a sa shi mana.
Karfe ya ce. To ci gaba.
Hassan Marke ya ce na kowa. Ahmad Ibrahim Ali ya ce kun fara bata fim ɗin nan, by now ya kamata a ce ko Shata ta san asalin waye Dahiru ko kuma shi ya tona kansa da kansa asiri. Ka san yan goyon bayan Ɗahirin nan wai su so suke yi ne lalle lalle sai Zara ta san cewa Ɗahirin nan ya fita kuɗi.
Yan goyon bayan
Duk izzar da take yi da takama da take nunawa su ta gane cewa ya fita.
Da taƙama, To a yanzu wannan abin da ake- Gaggawa suke yi.
To gaggawa me kuke? Gaggawa me kuke?
Ku kwantar da hankalinku. Ita Shatin nan fa ba makiyar wannan mutumin bace. Masoyiyarsa ce, saboda ita ce ma ta kawo shi. Ita ta haɗa su da Zara. Kuma da kuke cewa kamar a me ya ce ne?
Cewa ya kamata by now Shatu ta san kowa ne Ɗahiru.
A to ya ɓoye sirrinsa.
Eh, a daina ja musu rai.
Ai ya ɓoye sirrinsa.
Kaga direct aka turo saƙon zuwa gare ni.
Ai Allah subhanahu wataala ma ai ya hana ka cika bincike, kar ka cika bincike malam, kar ka cika bincike. Ƙyale shi su tafi da Shatu da Ɗahiru. Harkar su lafiya lau, suna tafiyar su. Na gane cewar ku ne masoyan Ɗahiru ne. To za a zo gurin.
Kwarai kuwa.
Za a zo gurin. Da kanku za ku ba da
Daga nan wannan ya ce wannan fim yana taɓa ƙimar musulunci. So ka san abin da yake faruwa a na ga saƙonni ire-iren waɗannan ya kamata dama mu magana akan wani abu.
To
Abin da ya faru shi shugaban 'yan ta'adda shugaba shi suka gani da asuwaki da gemu. To su kuma gani suke yi a asuwaki da gemun nan da aka gan shi da shi, shi ne ba daidai bai kamata a duba.
Duka wannan shigar da kuke kallo, idan kuka shiga irin ƙasashen California ma, ko kuka shiga irin guraren, za ku rinka kallon a manyan mawaka na duniya wanda ba su sha ma musulunci ba. Za ku gansu da haƙorin maka, za ku gansu da asuwaki, za ku gansu da hirami. Wannan duk ba wani abu ba ne.
Kuma sannan abin da yake faruwa shi fim har kullum muna sanar da ku masu kallon mu, wato shi kwaikwayo ne daga wani abu da yake faruwa a gaske a zahiri.
Kwaikwayo ne.
To idan ka tashi nuna gaske, in ka tashi nuna mai kuɗi a cikin fim sai ka nuna shi da kayan talaka, to kaga ɗan kallo ba zai gane.
Tun daga nan ma ka zama wawa, baka iya.
To wannan shi yasa da muka zo nuna wajen duka, idan kuka je kuka lura da shugabannin wa'annan 'yan ta'adda a gaske a zahiri, in kuka kalle su kuka je kai mai wannan comment ɗin wanda ka ce sunan shi ko Usman Abdulhamid.
An taɓa ana taɓa.
Ina so Malam Usman ka je ka duba duk shugabannin 'yan ta'adda da ka sani wanda suke terrorizing ɗin mutane, suke yin waɗannan abubuwan, yaya suke, ya shigar su suke. To da muka tashi nuna abin a fim, dole yadda suke za mu nuna.
Haka yake.
Ka gane?
Haka.
Ba zai yi mu nuna wani abu saɓanin wannan ba, saboda kai ma a matsayin ka na ɗan kallo in mu nuna wani abu ba yadda suke ba, ba za ka yadda ba. Amma me muka nuna maka? Muka nuna maka cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Har muka nuna maka cewa mutane ma su tashi su kare kansu, tunda ba wani abu ba ne za a shiga, za ka iya shiga hannunsa, Allah zai iya jarraba ka.
Allah ya kiyaye, Allah ya Abin da ya kamata da yanzu kawai, darakto, ka sa datar Ranet ka ci gaba da kallon wata 6.
Yauwa, Allah ya jarrabce ka. To amma
Wata 6 alkhairi ne.
Kuma za ka ga saƙonni kala-kala akan irin waɗannan abubuwan.
Iri-iri,
So kuma muna kiran jama'a da su ci gaba da kallo, kuma kallo na basira da fahimta da sakonnin da muke kawo a cikin wannan fim ɗin. So Allah kuma ya fitar da duk waɗanda suke hannu, waɗanda wannan ibtila'i yake samun su.
isar annabi, dan isar annabi.
Wanda suke yi, Allah ya shirye su in za su shiryu, in ba za su shiryu ba, Allah ya far musu ya mana maganin su. Allah ya fi ƙarfin su ai.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet,
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet,
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet,
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan wasakarwa.
So za mu ci gaba da karanto sakonninmu. Ismail Muhammad ya ce gaskiya murmushin Zara yana da jan hankali. Masha Allah, shi ma ga wani masoyin ko shi cewa zai turo ma da sadaki ne.
Ɗan soyayya ne, ɗan soyayya ne. Wallahi ɗan soyayya ne.
Ko cewa zai
Abin da ya kamata ka gani nan da kake kallo, ni Baba Hayatu, ni ne baban wata shida. Kuma duk jaruman da ka gani a cikin wata shida, banda wannan manyan iyayenmu, duka ƙananan dini ne babansu.
Eh.
Kana son Zara, turo min da kuɗin sadakinta.
Kawai ka turo sadaki.
Zan yanka ma sadaki miliyan 3 ne.
Eh, ka shigo Kano ka zo miliyan 3, ka shigo Kano ka zo ka samu baba, mu kuma za mu shaida za a yi wannan lamari.
Miliyan 3 is okay. Eh, za mu aura ma ita wallahi, za ka aure ta.
Yahuza Hashim ya ce masha Allah, Allah ya sa mu dace bijahi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dan Katsina ya ce wa muna jin daɗin shirin ku. KKBJ Kid ya ce gaskiya wata shida ya ɗau zafi fim, masha Allah. Daga nan Aminu Zainab ya ce kawu na kowa da matarsa a koda yaushe mugun nufi ne a zuciyarsa. Gaskiya lalle yana burge ni a nan kuma in dai Laila da Amira za su yadda gawar ya kamata a ce su gudu mana. Haba darakta, daurin dan kwalin Atina ya gyaru. Yarta na wurin kidnappers amma tana shan ɗaurin ɗan kwali haka. Anya yar uwar Samir sai faɗan da take yi ya ƙara kyau da haske. Finally duk waɗannan kalaman na Zara ta kamu da san Ɗahiru. Yayi Ɗahiru yaudara Fonsto. Haba Zara, wannan mugun kallon da ke yi wa Ɗahiru, gaskiya Zara ta kamu. Wata shida the best series ever, can't wait for the next episode.
Wannan waye wannan? Wannan zama kai na musamman.
Zainab Aminu.
A Zainab ce?
Eh, mace ce.
A Zainab ni na ga ai na tabbatar baki da wani matsaloli. Amma inda namiji ne na sa ina da wannan abin da zai je ya nemo a wani gurin. Ka duba bayananta. Ka duba bayananta tare A mun sha bayanai, Allah ya miki albarka.
Mun sha shari, mun sha bayanai. Daga nan Ayuba Bala ya ce masha Allah darakta, muna jin daɗin season, Allah ya ƙara kusanci. Daga garin Kamaru. Daga nan sai Fatima Arewa mu ta ce zan so na samu shiga wannan fim ɗin don na samar da wani sabon abu ne ma.
To jaruma ce kenan.
Eh, ko kuma mai son zama jaruma.
To ke jaruma Jaruma ce wallahi. Wallahi jaruma ce.
Eh, jaruma ce?
Wannan ina jin da wahala kila sai mun kawo ki gurin Alasan Kwalli ko ofis ɗin su Tijjani Asasi. Sai sun miki registration, sun kin tabbatar kin zama cikakke jaruma sannan za mu fara saki abin.
Za a miki rijista ba?
Kin san abin akwai matsala, ba mu sani ba kila ko ke mata aure ce. Ki je ki kaso aurenki ko ki gulo daga ɗakin mijinki ki tawo fim ɗin wata shida. Ƙarshe maimakon wata shida mu a jefa mu shekara 6 gidan bursin. Kin ga akwai matsala kenan.
Yau wato kaga an samu matsala. Eh, Abubakar Yaya ya ce Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi akwai matsala. Eh.
Allah ya ji kan mahaifanka. Usman Musa ya ce dan Allah dan Hausa ina son in shiga fim. Ya za a yi?
Fatan alkhairi gare ka. Kai ma in ka ji bayanin baba sai ka je ka gaskiya na ji jiki wajen jiran wata 6.
Eh, bayanin nan dai haka yake.
Na ji jiki baba.
Subhanallahi.
A gaya maka baba ya ce ya ji jiki. Wannan sunan shi Katsina KK 73272 ya ce satin nan Allah dai ya taimake mu, amma Allah na ji jiki.
Jama'a, ku ci gaba da haƙuri Allah.
Allah ya sa dai lafiya. Bello Umar Kurin Gafa Kafur, Katsina State.
Baka tsaye ne ko? Kaga dan Katsina ne.
Eh.
To dama ai ku Katsina kuna da kirari.
Eh.
Kunya gare ku ba dai tsoro ba.
Eh.
Na san mu ku ji tsoro lokacin da daren nan yayi muke jiran, ake jiran wata 6 har da mu ba. Isa ku ya zaman ku, amma wannan kunyar taku da karan taku ku ci gaba da yi wa Kanawa ita mana.
To muna godiya. Abdulsalam Adam ya ce masha Allah. Abdul Wahab ya ce masha Allah, gaskiya ne. Darakta kuna ba mu nishaɗi, muna godiya. Kaji dai ko? Buba da Haruna ya ce to ta ce wallahi ku mata ku ne mafifici, wallahi Allah ya kare ku, amin ya hayya qayyum.
Amin.
Halin yanzu ina Libya, yanzu ina muku fatan alkhairi sai wata 6. Bello Gol ya ce Silop.
Ai, fa muna da masoya.
Mustapha ya ce Allah ya ƙara ɗaukaka, ayyuka Annabi salati. Daga nan sai Abubakar Jibrin ya ce amma wai me yasa kullum idan za ku nuna wani ɗan ta'adda sai ku siffanta shi da siffar addini? Yanzu shugaban kidnappers ɗin nan ga gemu, sannan ga asuwaki, wanda duk suna ne na musulunci. Dan
To ai shi ne yanzu an kalli shi wannan shugabannin kidnappers ɗin, ai fin ne, shiri ne, kuma an shirya abin kamar abin da darakta ya faɗa muku ɗazu.
Kwaikwayo ne.
Bayan da za a yi baka kwaikwayo ba, ita ba gaba ɗaya duniya ma idan ka kalle ta ba akan kwaikwayo take yawo. In ba baka iya kwaikwayo ba, to ba za ka iya rayuwa ba. In ka kalli shi shugaban kidnappers ɗin, ai wace kala gare shi? Kalar tasa dai kalar yadda muke kallon ake kawo mana ta media muke gani, dan mu ba mu taɓa zuwa gurin ba. Kuma in Allah ya da Allah ba zai kai mu wannan gurin ba. Su ma masu yin mune muku addu'a Allah ya sa ku daina, dan na tabbata wallahi ba daɗin wannan abun kuke ji ba. Domin ba mutumin da zai so ya ɗauke kansa ya kai kansa cikin daji, ya fita daga cikin iyalinsa, yan uwansa, danginsa, al'ummarsa, garinsu, ƙasarsu, ya koma cikin daji kuma ya ce ina jin daɗi. Wallahi na san ba daɗi kuke ji ba.
Gaskiya ne. Aisha Abdurrahman ta ce haba Zara, dan Allah wai ki awuncewa ɗahir mana.
Yawa.
Haba Zara. Eh, ku yi auren gaske, wallahi kina son shi.
Eh.
Eh, so mai tsanani. Dan Allah, saboda haka ke ma kina son shi, to dan Allah dan Hausa shirin nan yana kyau ko? Muna godiya. A gaida mu babanmu kuma producer mu.
Eh, anya ba so take ta ƙwace ba ita ma.
Aisha Abdurrahman.
Wannan ma mai ƙwace ce ba.
Eh,
Kai kai a hankali fa Ɗahiru.
Eh, Ɗahiru an biyo ta kanka. Aisha yarinya 22288 ta ce Zahra and Pride 5 and 6. Zara da girman kai 5 and 6. Ma'ana yi tunda ta to sun gano tana son shi amma tana ɓoyewa. Daga nan sai a Hauwa Sunusu Abubakar ta ce wannan satin dai kam sai 8 am, amma yanzu da safe kenan mun sha jira a dare. Muhammadu Mustapha ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira da nisan kwana, ban taɓa ganin wani shiri mai daɗin kallo kamar wata 6.
Allah ya saka, Allah ya saka ci gaba da kallon wata 6.
Daga Daga Muhammadu Mustapha Halilu Katosara, dan Nijar ne.
Ah, Katosara, ƙwarai kuwa.
Abdul Mumuni ya ce Ois Rabelu ko Yakubu Ibrahim ya ce gaskiya ba kyauta mana ba da aka ba mu muna jira baba. Alasan Adam ya ce gaskiya kamata ya yi su Laili su gudu bayan sun fita daga cikin tantan.
To ai dajin ba zai gudu.
Ba zai gudu ba, ba zai gudu ba. Kilo baka ga kilomita 5 ta nan daga can suna da masu gadi ba nan haka.
Ai, ba yadda Kai sun san ina wannan gurin yake kuwa.
Hamdan Alhassan ya ce gaskiya wannan shiri yana faɗakarwa sosai sosai.
Allah kai kai ka gurin.
Yana kuma koyar da darussa na rayuwa. To kaga waɗannan kaga sun fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ire-iren suna nan da yawa. Darakto, duk manyan shugabannin 'yan ta'addan nan, to shi ma da irin wancan comment din ne. Umar Iliya ya ce watch from Katsina State. Alba Sisi ya ce wannan shiri ne yayi, amma ya kamata a ce yanzu Zara ta gano Dahiru kuma su yi auren gaske.
Sun kosa.
It is Biwizi ya ce the way I'm seeing this movie is trying to follow the footsteps of, ba ma faɗa wani sunan fim, to sai ya faɗi wani sunan fim.
Ba fa ruwan fa.
It is Biwizi ya ce the way I'm seeing this movie is trying to follow the footsteps of Labarina. The way they mention this Kamsusi guy, ko they want him to appear and then they will catch a whole different direction. To magana da kake yi akan cewa mu ma za mu kwatanta sunan wannan fim ɗin da ka faɗa, za mu ɗauko muke ƙoƙarin nuna Kamsusi, muna ta faɗarsa sai mun nuna su, to ai mu ma mun nuna Kamsusi tun a episode na 5 ma mun nuna shi.
Tun yaushe? Tun yaushe?
Mun nuna Kamsusi kuma an nuna wane ne kanin Zara ne ma.
Ai ba wani fa babban mutum ba ne.
To.
Shi fa ita Zaran nan fa kananta ne fa. Ba wanta ba ne, balantana ku ce a ai akwai wani mutum da kuke hasashe. Wannan dai yaron da kuka gani shine
Shine Kamsusi kuma kaninta ne kuma ya zo kuma an yi abin da aka kuma ya tafi. To baba, a gaskiya in dai Lelu da Amira za su iya yadda gawar Awaisu, ya kamata a ce su gudu. Shi ma wata mace ce ita ma, Halima Muhammad.
Mun an karanta wannan.
Jafar Sani Ganari ya ce so nice ko Mustapha Sale ya ce ya ake dan girman Allah duk wanda ya zo karanta comment ya mun like, inji Dahir Idris. Ibrahim ya ce masha Allah, Khadija ta ce masha Allah.
Simon Sylvester ya ce, "Please, this one week is too far. I wish to be watching it after every 3 days." To masha Allah, ya ƙuli ƙauli haza, astaghfirullah li wa lakum. Da wannan comment din muka kawo ƙarshen karanta comment na wannan rana, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin ƙasaitaccen fim ɗin Wata Shida. Sakon ƙarshe, baba.
To jama'a, kamar dai da kuka yi ji dai, kullum ina gaya muku wani abu, shi ita ce addu'a. Addu'a jama'a. Da Allah ku taimake mu.
Kuma abin da ka san an maka ba za ka ji daɗi ba, kakka yi wa
Yawwa, ku taimake mu, ku taimake mu da addu'a. Wannan addu'ar da kuke yi mana ita ce take ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ita take taimakon mu a dukkan al'amarin mu. In muna gaya muku, mu ba mu da girman kai, ba faɗin rai, ba girman kai, ba faɗin rai, kuma mu ba wasu ba ne. Abin ne da muke yi don ku muke yi. Duk abin da ka san idan an yi maka
ba za ka ji daɗi ba, Shikenan, ka huta, ka hutar.
kar ka yi wa wani. Ka hutas, shikenan abin. Jama'a, muna ƙaunar ku. Ya ake faɗa da turanci?
Bisalam, we love you.
To kun ji fa kai.
We love you.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet.
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet.
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba, a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Renonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Renonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Renonet suna nan.
Ne kowa ek faɗin Najeriya.
Renonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Renonet, Renonet, Renonet,
Renonet, Renonet, gidan data. Gidan data.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.